Iraniyawa sun gargaɗi Amurka akan kai musu hari bayan da shugaba Trump ya tabbatar da cewa ya amince, sannan kuma daga bisani ya sauya tunaninsa akan kaiwa Iran ɗin a hare-hare a lokacin da aka shaida masa cewa mutane 150 ne za su mutu. Ma'aikatar harkokin waje a Tehran ta ce ƙasar za ta mai da martani idan har aka takale ta. Ga rahoton Buhari Muhammad Fage.
Amurka da Iran na kusantar yaƙi ne koko suna ja baya daga gwabzawa ne? Shugaba Donald Trump ya tabbatar ya bayar da umarnin kai hari akan Iran a daren jiya, to amma ya sauya ra'ayinsa duk da fara kai shi. Amurka ta shirya mayar da martani ne game da wannan jirgin saman Amurka mara matuƙi da Iran ta harbo a wani wuri saman tekun Gulf, wanda gidan talabijin na Iran ya yi murnarsa. Haka kuma Iran ta ce ta kwashe tarkacen jirgin da ta yi zargin ta harbo a saman yankin ruwanta. A daren jiya, ministan harkokin waje Muhammad Javad Zarif ya aike da wannan saƙon zane-zane ta Twitter, yana nuna hanyar jirgin da kuma wurin da ya faɗi dab da gaɓar tekun Iran. To amma Amurka ta haƙiƙance jirgin na tafiya ne a saman ruwan ƙasa da ƙasa, ta fitar da tata taswirar.
I have a feeling that
Ina jin cewar kuskure ne wani ya yi wanda bai kamata su yi abin da suka yi ba. Ina jin sun yi kuskure, kuma kawai ina magana ne cewa ƙasar ta yi kuskure ba. Ina jin cewa wani a ƙarƙashin umarnin waccan ƙasa ne ya yi kuskuren.
Ko a Washington, abokan adawan Mr. Trump ma na damuwa game da kuskuren.
The president.
Ta yiwu shugaban bai shiri zuwa wani yaƙi ba, to amma mun damu cewa shi da kuma gwamnatinsa za su iya afkawa cikin wani yaƙi.
A Majalisar Ɗinkin Duniya, jakadan Iran ya yi tir da abin da ya kira haramtattun matakan Amurka na dagula lamura. A cikin wata wasiƙa zuwa ga Sakatare Janar, ya ce an hari jirgin mara matuƙi ne bayan ƙin jin gargaɗin da aka ta yi masa. Tare da ƙaruwar yanayin haɗari, hukumar sufurin jiragen sama ta Amurka ta gargaɗi kamfanonin jiragen sama da su guji sararin samaniyar Iran. Kamfanin jiragen sama na Birtaniya da wasu sun ce sun kiyaye. Da safiyar yau, taswirar tafiyar jiragen ta nuna jiragen sama da yawa suna kaucewa hanyar shiga haɗari.
To za ku iya samun wasu bayanai kan wannan labarin da ma wasu a shafinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayanku na salula. Shugaban Koriya ta Arewa Kim Jong-un ya jinjina wa alaƙar ƙasarsa da China. Shugaban China Xi Jinping na kammala ziyararsa ne ta kwanaki 2 zuwa Pyongyang, mako ɗaya kafin ya gana da shugaba Donald Trump a taron G20. Wannan dai shine karo na farko da wani shugaba daga Beijing yake kai ziyara Koriya ta Arewa a cikin shekaru 14. Ga rahoton Amina Abdulkadir.
Gagarumar marhabin a Pyongyang, dubun dubatar mutane na rera taken ƙawance yayin da shugabannin suka shigo. Wannan ƙawance kan kasance mai wahala, to amma ba a yau da kuma yanzu nan ba. Waɗannan shugabanni biyu na buƙatar juna yayin da suka shiri tunkarar shugaban Amurka Donald Trump. A tare shugaba Xi da Kim Jong-un na fatan Washington na kallo. Mr. Kim na son Donald Trump ya ga yana da ƙwararan abokai. Mr. Xi na tabbatar da yana da rawar da zai iya takawa ta shawo kan Pyongyang da sallamar da makamanta na nukiliya. Zai so ya amfani da wannan damar a tattaunawar kasuwanci tare da Amurka. Dukkaninsu sun ce wannan ziyara ce ta ƙarfafa zumunci.
Musamman a lokacin bikin cika shekara 70 da ƙulla hulɗar diflomasiyya tsakanin China da Koriya ta Arewa, dukkan ɓangarorin za su duba kuma su yi nazarin shekaru 70 na bunƙasar dangantakar China da Koriya ta Arewa da kuma shata wata sabuwar alƙibla ga dangantakar dukkanin ƙasashen.
Tattaunawa tsakanin Amurka da Koriya ta Arewa ta sarƙe tun lokacin da taron kolin da suka yi a Hanoi cikin watan Fabrairu ya ci tura. Kim Jong-un ya shaidawa kafofin watsa labaran China cewa yana ƙoƙari na kaucewa zaman ɗarɗar a mashigin Koriya. Haka kuma Koriya ta Arewar za ta yi fatan cewa babbar ƙawar kasuwancinta za ta taimaka ga sauƙaƙa takunkumin da ta yi ikirari na taimakawa ga matsalar abincin da take fuskanta. Ko ta wani ƙauli dai wannan taro na da amfani ga juna. A hali yanzu kuma sai sun jira su ji abin da Washington za ta ce a lokacin da shugaba Xi ya gana da Donald Trump a mako mai zuwa.
To madalla, yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. Hukumar samar da abinci ta duniya ta dakatar da kai tallafi zuwa ɓangarorin Yemen wanda 'yan tawayen Houthi suke da iko da su. Tana mai zargin suna sace kayan tallafin. Hukumar ta ce wannan shine abu na ƙarshe da za ta iya yi.
Tuni dai hukumar ta yi barazanar takaita kai kayan tallafin idan 'yan tawayen suka gaza amincewa da matakan kaucewa karkatar da abincin da wasu jami'ai suke yi. A ƙasar Botswana kuwa, guba ta kashe angulai fiye da 500 waɗanda suke tsananin fuskantar ƙarewa a duniya. Gwamnatin Botswana ta ce ana ganin masu satar hauren giwa ne suka barbaɗa guba akan gawawwakin giwayen da suka kashe don kada a gane su, su kuma angulan suka ci naman giwayen. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa mutane wuraren miliyan 10 ne ba su da ƙasa. Ma'ana irin waɗannan mutane ba su da takardar shaidar haihuwa ko kuma fasfo na wata ƙasa. Saboda haka a yawancin lokuta ba sa samun aikin yi ko kuma damar yin karatu. Mutanen al'ummar Shona a Kenya, waɗanda kakannin kakanninsu suka iso daga Zimbabwe, na daga cikin waɗanda ke fuskantar irin wannan ƙalubale. Ga rahoton Jabir Mustapha Sambo.
Wannan shi ne Peter. A shekarunsa 16 yana tunani game da makomarsa da karatunsa da aikinsa da kuma yadda zai ƙara ƙwarewa a sana'arsa. Sai dai akwai wata matsala da ke tattare da dukkanin waɗannan abubuwa. Peter ba shi da ƙasa.
Right now I'm in Form 3.
Yanzu haka ina aji uku na sakandare. Dole ne na daina karatuna na sakandare a baɗi. Ya kamata a ce ina da takardar shaidar haihuwata da sauransu, amma ba zan iya samun wannan takardar shaidar haihuwar ba, saboda ba a ɗauke ni a matsayin ɗan ƙasa ba a Kenya. Saboda haka dole ne na daina karatun daga aji ukun. Ba zan iya yin komai ba, dole ne na mance da burikana.
I have to shatter my dreams and my goals.
Al'ummar da Peter ya fito na magana ne da wani harshe da ba za ka yi tsammanin ji ba a Nairobi. Sunan harshen su Shona, kuma ɗaya ne daga cikin harsunan ƙasar Zimbabwe a hukumance. Kakannin kakanninsa sun iso ne daga Zimbabwe a shekarar 1960 a matsayin wasu masu wa'azin addinin Kirista, sannan bayan wasu shekaru kuma sai ya kasance su ba 'yan ƙasar Kenya ba kuma su ba 'yan Zimbabwe ba a dokance. Yawancin mutane a al'ummar su Peter na son yin ayyuka kamar irin aikin kafinta da aikin saƙa kwando, saboda rashin takardu ya sa zai yi wuya su iya samun wasu ayyukan ko su kammala karatunsu.
Idan baka da ID card, to kuwa kana fuskantar ƙalubale da dama, wasu lokutan da ƙyar kake sayar da kayanka. Za ka iya samun masu saya, amma sai su buƙaci suna son ganin ID card ɗin naka. Wasu lokutan ina son barin ƙasar domin na yi aiki, amma ba zai yiwu ba saboda rashin ID card ɗin. Muna son gwamnati ta taimaka mana.
Serikali itakubali itupatie
Idan gwamnati za ta taimake mu mu samu katunanmu na shaidar zama 'yan ƙasa, za mu yi murna. 'Yan sanda suna iya kama ka, sannan su nemi ka ba su ID card ɗinka. Akwai lokutan da 'yan sanda suka tara mutane suna tambayar su katunansu na shaida, sai na gudu na bar jakata saboda ba ni da shi.
To shin me ake yi domin warware wannan batu? Ƙungiyar Tarayyar Afirka ta ce suna tattauna batun zama ɗan ƙasa ya kasance wani 'yanci da ya zama wajibi a ce kowa yana da shi. Akwai kuma batun samar da fasfo na Ƙungiyar Tarayyar Afirka ga duk wani ɗan Afirka. Amma ga mutane kamar su Peter, waɗannan wasu batutuwa ne da za a ɗauki lokaci ba su faru ba. Don haka ba za su taimaka masa komawa makaranta cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ba.